Da ya kalle ni sai ya haka, ya ci gaba da jan carbinsa. To da na ga haka, na ga ina jan carbin, wallahi mala akwai wani alƙur'ani izu 60 wanda Malam Isa Waziri ya ba mu shi. Na taɓa wa'azi a masallacin Isa Waziri nan namu na Kano, masallacin Murtala. Wallahi da na yi wa'azi, na yi wa'azi, ala gafata malam, aka taru. Wallahi da Malam Isa Waziri ya zo wucewa, ala gafata malam, sai ne mai addu'a. Ka san malami ina so kai mai addu'a. Eh, na ce Allah ya inganta zara, Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya raba ka da duniya lafiya. Sai ya ji daɗi. Wallahi da ya karkace sai ya ɗauki 100,000 ya sa aka aiko man da ita da kuma Ƙur'ani. To wannan alƙur'anin haka na hannu, wallahi in ka gan shi deep sai gaban ka ya faɗi. A faifai ma alƙur'anin abin da aka taya ƙur'anin fa 80,000 ban sayar ba. 80,000 rubutun hannu ne. Na rantse da Allah. Kuma yanzu haka jakat banda yana cikin gafaka a faifai, jakar da na sai masa wallahi ta kai 5,000. Yana nan na ɓoye shi, so nake ɗana igada. Ko ba haka ba ne malam? Na rantse da Allah sai na kinkimi wannan Qur'anin, sai na je na tsugunna haka a gabansa, na ce baba dattijo, dan darajar wannan alƙur'anin na hannu, rubutun hannu, ka gaya min abin da idame ka. Da tsohon ya haka ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya ce yaro, ya aka kai min haka? Me yasa kai min haka yaro? Ai da ka ƙyale ni, amma yanzu ka haɗa ni da wannan dattija. Da ya kalle ni, ala gafata malam, ya ƙara kallo na, ya ce to malam, zan gaya ma abin da ya dame ni, amma ba dan kai ba, ba dan magiyar ka ba, saboda darajar wannan tsoho alƙur'an. Da ya kalle ni ya ce yaro, ka ganni? Na ce na ganka. Ya ce ka ganni? Na ce na ganka. Ya ce to abin da ya baro da ni daga gida, yaro da Allah ka san wani gari ana ce mai Jama'ari? Na ce na san Jama'ari, wata kasuwa mai ci ran Asabar gaba. Ya ce to ni ba Fulatani ne a karkara a can Jama'ari, kuma dama can ni almajiri ne. To Allah da ƙudurarsa sai Allah ya jarabce ni, ban taɓa haihuwa a duniya ba sai yaro ɗaya. Wannan yaron shine na farko, shine he da na tsufa, matata ta tsufa, sai muka samu haihuwa. A ranar sunan yaron daga riga-riga ta garuruwa aka dinga zuwa ana mai manna, sai da na tsufa na samu da. Malam, wannan yaron bacci ba na iya yi sai da shi. Idan za a tafi bikin sallah gani, Allah gafata malam, da bukukuwa, ya ce hammaraki nake sayarwa na har hada, kuma kafa ta kafa yaron ba inda yake zuwa, tun kafarsa ba ta kaiwa, Allah gafata malam, na sai masa mashin saboda ƙaunar da nake ba. Ya ce to jarabtar da Allah imin dan kashe wayan nan. Ya ce jarabtar da Allah imin wannan yaron sai yaron aka rasa sama i ƙasa i. Ya ce malam Allah asar, ya ce malam na ga tashin hankali. Ya ce yanda na ga rana haka na ga dare. Ya ce da gari ya waye sai na dinga bin riga-riga ina tambaya, ba a san inda yaron yake ba. Sai aka ce in je rediyon Jigawa a yi man cigiya, in je rediyon Kano a yi man cigiya. Ya ce to da ike ni almajiri ne, ban je gidan boka ba. Sai na ɗaura alwala, sai na miƙa lamari na Allah. Na ce Allah, ɗana ya ɓata, Allah ka nuna min inda yake. Idan a ruwa ya fada, Allah ka nuna min. In mota ce ta buge shi, Allah ka nuna min. Allah ka nuna min halin da ɗana yake ciki. Ya ce wallahi malam ban yi baccin awa ɗaya ba sai ne mafarki duniya ta cika da haske. A mafarki sai aka nuna min barayi ne suka sace shi. Da suka sace shi, su kuma barayin yanzu suna Legas. Ya ce ban taɓa zuwa ko Kaduna ba. Ya ce na zo Kano, algafata malam, aka kai ni waje wani kwanar dawaki. Daga nan aka ɗoro na a mota aka kawo nan, ban taɓa zuwa Lega ba. Ya ce yanzu abin da ka gani yaro a nan. Ya ce wallahi malam barayi nake nema. Kuma duk inda na je na tambaya ba a gansu ba har yanzu. In na je gun mutane na ce da Allah ba ku ga barayi ba, sai a yi min dariya. Na ce to ai babu biri yayi kama da mai. Ai ba ka je ka ce ina barayi ba. Muna addu'a Allah ya raba mu da barayi, kai kuma kake fata ku haɗu. Ya ce i ni so nake in gansu.
Wallahi zan taimaki tsohon, ashe zan ga bala'in da ban taba gani ba. Ban taba ganin masifa irin wannan ba malam, tun da uwata ta haife ni. Da na kalli tsohon na ce, baba dattijo, ka tashi zan biya ma kuɗin mota zuwa Kano. Daga Kano zan biya ma kuɗin mota zuwa Jama'are. Ka je ka buɗe hannu ka roƙi Allah. In ya ga dama sai ya baka ɗa. Wallahi da na lallahi tsohon, da tsohon ya kalle ni ya ce, yaro, tun da na zo nan Legas ban taɓa ganin wanda ya gaya min gaskiya kuma zuciyata ta nutsu irin ka ba. Malam, ai sai mu tafi. Allah ya kiyaye, Allah ya kai mu lafiya. Wallahi malam, kan mu zo gindin mota sai muka dinga hira. Yake cewa to in ma Allah ya karɓi abinsa ai haka Allah ya so, Allah gafata malam, ni ma wata ran mutuwa zan yi. Kai da na dinga lallashin tsohon, na rantse da Allah ba mu hau mota ba sai da na ga ina murmushi. Wanzaman nan da ita so ya kalle ni ya ce, kai malam, a kiyaye ka, Allah ya ma baki, Allah ya ma naci da hikima. Yanzu wannan tsohon ya ce to ai gahi mai imani ne ya taho da mai gida, arewa za mu koma, yau za mu koma, za mu ga iyalanmu kuma za mu je mu ci gaba da addu'a. Wallahi mala ashe za mu ga bala'i. Tsohon ya zauna a kujerar gaba, ashe inda ya zauna gefe wani ne ya kama waje, shi kuma da jakarsa. Mutumin da ya fito a gwaje sai ya fusgo tsohon, ya ce da Allah ba mu maza ba ka ga na ajiye jakata ba, ni ne a wajen. Sai na ce to mala ai da ciki da waje ai duk ɗaya ne, a matsayinsa na tsoho kai ka shiga daga ciki ya zauna gefe, ai ya fi ka girma Alhaji. Ya ce wannan tsohon ba shi ne ya zo yana neman barayi ba, ya zan hau mota da wannan mahaukacin tsohon? Na ce to ai saboda ka baro mahaukaci a gida tsohonka. Mukai kata kata. To da yake direban da yake wayo, ka san shi yasa mu ba ma faɗa. Mu yanzu a ƙa'ida, yanzu ran na algafata malam, wallahi wani kwandarsa na zo gita a mota haka kawai he zaga. He na kasa haƙuri, ina leƙowa kuma duk mota a ran ma akar maka Allahu. Ina leƙa kuma he na ga hadda siriki na, he na ji kuma kamar an ji kaburi. Ai mu ba dama faɗa kuma. Yanzu ko mari na kai algafata malam, abin Allah ya kiyaye, ka zabga min mari, to duk wanda ya taso kife na za a yi. Sai a ba aram, a ba malam, kai da kake faɗakarwa, kai da kake gaya mana malam, ko ba haka ba ne malam? To mu dole he da taka tsantsan. Mu fa yanzu ko budurwa ce muna santa da aure, ba dama mu je kai tsaye, dole he kana ɗan laɓe kana ta saboda mutane. Yanzu nan kaga ana malam mai wa'azi ne. Ko shi mai wa'azi bai san. Inna lillahi musulmi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi tallahi direban da yake wayo ashe ya sani. Wallahi tallahi yana kewaye sai ya kalle ni ya ce, a jika malam, jika malam. Ya ce ai tun muna yara nake zuwa wajen wa'azinka a nan bakin kasuwar Sabon Gari. Ka san da bakin kasuwar Sabon Gari bata daga daidai ƙofar da za a shiga kasuwa, daga haka fili ne fetal, da a nan muke wa'azin. Me kuma a gindin gada, me kuma a singa. Wallahi tallahi malam ya ce ai ba da wannan tsohon ba, ko da kare ka zo sai na kai shi Kano. Taimakon Allah bai zo ba. Alhajin nan ya ce to in dai da tsinannen tsohon nan za a hau mota ba zan hau ba. Da ya ga mota za ta cika in rasa waje, alhajin sai ya hau. Wallahi tallahi dan kashe wayan nan. Inna lillahi musulmi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi malam tsohon yana kujera gaba, muka hau mota da direban ita ho sai muka ba sabuwar hanya. Allah ka raba mu da masifa, ba ku ce komai ba. Wallahi tsakar dare mota tana fa tafiya tsakanin Lakwaja da Okene, tsakanin Lakwaja da Okene, a daidai wannan jejin. Wallahi malam tsakar dare sai muka ji direban ya taka birki ku me kara bala'i, me kara bala'i, sai ya kare mota bata faɗi ba, sai ta tsaya cik. Wallahi malam sai na ji direban ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba na bacci a mota, na leƙa na kalla direban, na ce direba mai ya faru? Ya ce malam a yi addu'a. Malam na ce na, ya ce mun game da masifa. Ya ce amma da Allah malam ɗan zuro kanka. Da na ɗan zura kaina ta gefen su haka, ya ce da Allah idan na kunna babban haske, in na yi full, ka kalli kwaltar nan ka gani. Ina leƙa kaina da in full ɗin mota.
Na rantse da girman Qur'ani ido 60, wallahi malam sai na ga mutane baki kiran da mugayen bindigogi zundu. Ban taba ganin bindiga irin wannan ba. Zabga zabga bin wallahi malam ko a fim ba irin wannan bindiga. Kai daga gani ba za ka yi gaddama ba. Wallahi malam sai ya kashe ful din motar ya ce to aran ma ya kamata a yi. Wani mutum a kusa da ni ya ce to malam abin da ya kamata a yi, a yi kwana a koma, a yi kwana a koma. Na rantse da girman Allah waye ɗaya.
Allah.
Direban da yake mai hankali ne sai ya kalle shi ya ce baka san hanyar Legas ba. Barayin hanyar Birnin Gwari su ake juyawa. Amma tsakanin Lakwaja da Okene duk barawan da ya juya iko, duk wanda ya juya da mota ya ce wallahi tallahi kwanansa ya kare. Saboda haka me ya kamata a yi? To da yake direban mai hankali ne sai ya ce to alarama abin da ya kamata a yi, duk masu bacci a mota nan a tashe su, a shaida masa cewa ga barayi, wanda ya yi addu'a yi, saboda kan mu ƙarasa gaban bara yanzu jinkirin nan da muke kan mu muke bata lokaci tunda sun hanko fitilar mota. Saboda haka jinkirin ba shi da amfani, me yi addu'a kawai mu tunkari barayin sai abin da Allah yi. Amma duk masu bacci mu tashe su, mu shaida masa cewa ga barayi, dan kada mu ƙarasa wajen barayin wani ya ce da an tashe shi yana da ɗan ƙoƙarin da zai kawai a tashi kowa. Duk aka tashi mutanen motar, wallahi malam baka bi na bashin rantsuwa, ni ne na ɗauki hannuna na taɓa kafaɗa tsohon na a gaba, na ce baba tashi. Tsohon ya tashi a firgice ya ce inna lillahi, ya matsake idonsa. Sai na ce baba dattijo wallahi barayi ne. Ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode ma. Na ce a baba barayi ne fa. Ya ce kai ban gaya ma su nake nema ba, uwa ka yaro su nake nema. Alhajin nan ya ce inna, ya ce aran ma dama na gaya ma baba mai kace? Ya ce su nake nema. Ya ce dinga faɗa a hankali baba, kaka ja mana bala'i kuma gaba ɗaya. Ya ce barayi kake nema? Ya ce i. Kaga zo ka wuce. Buɗa masa ya wuce. Wallahi tallahi na rantse da Allah sai mota ya zama kamar an jiƙa biri. Ni kai na tsohon kuma ala gafata malam, na ce baba yanzu barayi kake nema? Ya ce wallahi tallahi su nake nema da gaske. Na ce to baba kalau kake kuwa? Ya ce kai uwa ka yaro. Wallahi kan ajama sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan a mota. Tsoho ya kwanto ruwa. To ashe malam za mu ga abin mamaki. Wannan tsoho da ya kalli mutanen motar ya ce do Allah yaro ka tada kusan nan mu ƙarasa gaban barayin. Ɗana nake nema yaro. Da aka buga aka buga ana rirriƙe tsohon fa kan ajima wallahi tallahi tsohon duk sai da imana wa'azi. Ka san abin da imana? Tsohon da ya kalle mu ya ce duk mutumin da Allah ya zai mutu ko ina kan gadon matarsa sai ya mutu. Wanda Allah bai ƙari kwanansa ba ko hatsari aka yi sai ya rayu. Malam tsohon bai mana wa'azi ba. Na rantse da Allah tsohon da ya kalle ni ya ce idan kuna tsoro kada barayi su ƙwace muku kuɗi saboda abin duniya. Mala ya gida ya gida. Ya ce duk wanda ya san yana da kuɗi a gwansa ko nashi ko na ajiya to ya kawo kuɗin in ajiye ma. Sai wannan ya kalli wannan. Wani mutum ya ce a baba yanzu sai ka ajiye mana kuɗin mu? Ya ce ƙwarai kuwa. To shi wani mutumin kunkumi ne, shi kuma barkono yake kaiwa kuɗinsa 480,000 sai ya zuba a hiramin tsohon. Me 30 ya zuba ya sadakan mu sai na zuba a hiramin tsohon 83,000 na zuba. Da kuma Alhaji Ɗangawa sarkin mahautan Najeriya ya mana sako da 60,000 sai na zuba a hiramin tsohon. Direba sai ya ce baba mu wawa kuɗin lodi. Kan ajima hiramin tsohon ya cika da kuɗin. Alhajin nan da iwega ya ce to ai ni da in ba ga tsohon nan kuɗi garan je gun barayin da abin da za a yi. Ai tsautsayi ne kuma da kuka bashi. Na rantse da Allah ashe za mu ga ikon Allah. Da tsohon ya kama hirami nan ya ɗaure, ya kamo nan ya ɗaure, sai ya sa kuɗin a gabansa, ya kalli direban ya ce yaro ta da kusa nan, tashi kusa mu ƙarasa gaban ɓarayin. Inna lillahi Na rantse da Allah da direba iwa mota ki kan ajima, na rantse da girman Allah sai ga ma a gaban yan fashi da makami.
Wa inna ilaihi.
Ban taba ganin bala'i irin wannan ba. Rana fa ba rama na ci ba zo gala ba. Da ciki na ya ce ku kai da bala'i ya bala'i, in ba ta kashi na haka ta dinga yi ba alatsina ka kifta uwarka ido. Duk wanda kaga yana Allah ya kawo bala'i bai ga bala'i ba. In fa kaga ana mota ina za ka ba ta ɓaci ba, in hawa ya hawan ko ta ina hawa za ka yi, sai ka yi nisa ka je gidan ubanka. Allah ya raba mu da bala'i mana. Na rantse da girman Allah, waye da ya musulmi?
Allah.
Wallahi malam da turanci ina ji babban barayin ya ce duk motar nan sun daɗe suna mana fulu suna dum. Duk wallahi malam da ya koma kan kilomita yana shan wiwi, ya ce duk wanda ya san ina da kuɗi a motar nan ya sauko. Wannan alhajin fa na kujera gaba da ya suka buɗe suka je Alhaji sako. Na rantse da Allah da ya sauko kafin ya gama tsaye ba, na rantse da girman Qur'ani wani ya harbe shi. Da i tsalle ya rigingina haka, na rantse da Allah kamar tun ba da ya mutu. Wani mutum fa da ya faɗo, na rantse da girman Qur'ani ni tun da na ga an kashe wannan, tun da na ga wannan ya mutu, na san daga sai suke barayin. Wallahi sai da ta kai in na ja kulhu wallahi sai na koma li'ilafi. Ai an kaji ana ta addu'a waje aka samu kul huwallahu ayat Allah ma shara huɗu, wallahi waje aka in bala'i yayi bala'i bakin ka sai ya sarke. Tun mutanen motar wata berabiya ta sauko ta ce tori Allah, tori annabi, tori Muhammadu Rasulullah, da wani inda ke ta da gindin bindiga. Na rantse da Allah sai da ta kite haka. Wani mutum aka ce kai ina kuɗin ka, ya ce suna gun tsohon nan. Ne kwa na ci uwar riga da uban rawani. Na san daga lega dabara da mahe a yau rawani wai saboda barayi. Wani barawa da ilega ya ce ke ko ke ne malami ta ko wai ko ni ne malami. Na rantse da Allah iya mu huɗu da muka sauko aka jera mu a kwalta aka ce ba dinga yi kasa gwazo. Malam ba abin dariya ba ne. Na rantse da Allah sai da muka yi kasa gwazo. La da rawanin muka yi layi a kwalta mana haka. Wani Alhaji fa yayi shida na billahi allazi tumbun na haka in yi haka. In na duk wanda ya daga ya kai ya ga bakin bindiga sai ya dayi. Wallahi wani mutum da ya sako aka ce kai direba ina kuɗin lodi, ya ce suna gun tsohon nan. Babban na can kilomita sai ya ce kai wannan wani irin ɗan iskan tsoho ne duk ya karɓe kuɗin mutane. Babban barayin da kansa ya je ya buɗe gaban mota ya ce baba sako, ya koma ya zauna akan kilomita yana shan wiwi. Yana kan kilomita a haɗe. Na rantse da Allah tsohon yana zuwa su yi tsuguna a gaban babban barayin. Babban barayin ya ce baba ya aka yi duk ka karɓe kuɗi ka haɗe a wajenka? Ya ce eh na jama'a ne, na ɗan karɓa na ajiye masa ka a ƙwace. Inna lillahi Ya ce to baba dattijo da Allah ba wannan muke tambayar ka ba, waye kai?
wa inna ilaihi raji'un.
Ya ce to da Allah yaro tambayar da nake so ma da Allah ku ne barayi. Sai muka yi kasake mana yau ƙasa gwazon fa mun zama kwaɗi muna ruwa idanuwan masana wani. Wallahi kwaɗi muka zama. Inna lillahi musulmi Allah gafata malam.
wa inna ilaihi raji'un.
Ya ce da Allah ɗana ne ya ɓata amma aka ce yana hannun barayi. To Allah ko kun ga wani yaro ɗan fari haka? Allah gafata malam. Babban barayi ya ce babu ba ma son hauka, in ɗanka kake nema ka nemi 'yan mafiya. Mu barayin kuɗi ne ba ruwanmu da mafiya. Sai mun je mun samu makabarta ko wani abu za mu samu kuɗi kawai mu ga in mun kashe mutum ma jefar da shi maka ba ruwanmu da gawa. 'Yan mafiya za ka nema su suke sace mutum. Suka ce ka ɗau kuɗi ka da bamu. Ya ce abin da zai sa in ba da kuɗin nan sai na ji matsi mai sa ka lango ƙara. To da muka ji haka sai muke ɗan gwazon a hankali a hankali. Inna lillahi. Wallahi malam tsohon nan yana durƙushe a haka, babban barayin da ya kalli ɗayan sai ya ce faya. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Yana zaune a haka tsohon, na rantse da Allah da ya sa bakin bindiga pa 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 pa. Duk ammunition ɗin wallahi tallahi sai da ya kare akan tsohon. Mutum uku ne suke harbi. Pa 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 ta ko ina ƙura ta turnike.
Muna inna lillahi, na rantse da Allah da ƙura ta ɗan lafa. A cikin ƙura sai maka ga tsohon yana haka. Na rantse da girman Ƙur'ani izo 60, wallahi tallahi. Ashe mazaje ne, sai maka ga tsohon. Babban ɓarayin da ya tsalle ya koma gefe ya ce, ke Jesus, Jesus. Wallahi tallahi da ya tsalle sai ya fita a guje. Ya ce ƙasa kama man shi da izinin Allah. Na rantse da girman Ƙur'ani sai ya tsaya can. Shi bai gudu ba, shi bai ta riƙe shi gam. Inna lillahi musulmi. Wallahi tallahi waye da ya musulmi? Wani ɓarawo da ya tsalle ifusata ya kai wa tsohon sara da wuƙa, hannunsa sai ya haka da wuƙan, na rantse da girman Ƙur'ani. Tsohon ya kalle mai ya ce kai duk ku taso yara, sai muka taso a guje. Muka ce da muna baba a ci ubansu. A ci ubansu, mu wai mu ma mun ga tawaru. Inna lillahi musulmi. Malam Allah ya raba mu da bala'i. Wallahi malam tsohon ya kalle ni ya ce yaro ka ga wuƙa can a hannun wancan. Yanzu in suka game da sha-sha-sha wanda yake yawo haka kama kabiwa sai su kashe shi. Yaro je ka karɓo wukar. Na ce a baba wuka ce fa. Ya ce je ka ce bismillah ka karɓo. Wallahi da na ji haka an ambaci ina zuwa sai dai aka kawo dan ubanka. Wai ni ma na ga tawari. Inna lillahi. Ina ajiye wukar ba mu rufe baki ba wallahi sai ga motar ma'aikata. Da muka je ofishin DPO, to da yake DPO musulmi ne, wallahi malam sai ya ji daɗi, sai da ya sa aka yi ɗan gayye garin saboda ya alfahari da ɗan uwansa ɗan arewa. A gaban jama'a fa DPO ya miƙe ya ce to wannan ɗan uwanmu ne ɗan arewa, ya kama ɓarayi ya kafe mana sauran mun sami. Wallahi DPO da kansa sai da ya haka. Aka busa taken Najeriya aka kani, ashe duk girmamawa ce ta tsohon. Ni kai na fa ina zuwa gaban tsohon sai ne haka. Tsohon sai ya ce uwaka, uwaka yaro, uwaka. So ina zuwa sai ya ce tsuguna, ina tsugunawa. Tsohon ya ce yaro ka daina ƙarya. Na ce baba ƙarya me na yi? Ya ce ka ce kai mai wa'azi ne. Na ce wallahi baba ni mai wa'azi ne. Ya ce ka ci mutuncin Ƙur'ani. Wa'azi? Na ce wa'azi. Ya ce ka ci mutuncin Ƙur'ani yaro. Yanzu kana wa'azi da Alƙur'ani kana faɗakarwa, amma ba ka da wani ɗan dafa a ce ka dinga ya ƙasa gwalo kuma ka a yake yaro haka kake sha-sha-sha ne kai sasakai kake. Yanzu kana wa'azi da kana tare da Ƙur'ani a ce ka dinga ya ƙasa gwalo kuma ka dinga ya mata. Ya kalli DPO da mataimakin DPO ɗan inda ya ce ku riƙe bismillah, wallahi tallahi billahi lazi. A wajen DPO ya ɗauko takarda da biro ya kwafa na kwafa. Na ce to baba ni mai wa'azi ne. Ita wannan bismillah ta dafa'i da jalabi wadda ake rubutawa da itacen tumfafiya, ni in na riƙe na faɗa. Ya ce eh na yadda ka faɗa, amma duk wanda ka faɗa ba a sai da ita. Wallahi tallahi billahi lazi asalin laƙanin bismillah da tumfafiya, na rantse da girman Qur'ani in ba daga gun tsohon nan ta zo ba alazina, kuma duk ku riƙe ku rubuta na baku a banza. Abin da yasa na gaya muku tushen lakanin saboda kada wani tsinan nan ya karya ita kai samu lakanin nan. Kuma ba ni da wata biyayya wadda zan samu wannan, Allah ne ya tsaga da rabona. Ba ku ce Allah saka. To ga yanda za a yi, kuna so? Za ku yi? To na ba ku dan annabi. Itacen me na ce a samu? Duk yaro ya tsuguna saboda annabi. Ba ruwanka malam, ba ruwanka. Duk wanda ka je ina zagin maka karama mana. To ai rayuwa ce malam. Wata ran da mu da ku tun mun koma ga Allah. To ai yanzu ana ta ana haka kabarin wani. Yanzu kwanan nan muke wa'azi da Alhaji Kamasu wanda aka fa sani da tubabbe na Ado Bayero, yanzu haka yana lahira. Ba ma guje. Kware a? To ai kakai mamaki malam. Mu ci an mu ci mu ƙarfi, algafata malam, mu je ko ina. Wallahi a hannuna ira su. Ya yi kalmar shahada sau uku, algafata malam a hannuna. Na rantse da girman Qur'ani izifi 60. Wanda duk Masu wa'azi ba wanda Allah iwa baiwa ala gafata ma da irinsa, dan shine i musulunta yana ba ma guji, kuma sama da mutum 83 suka shiga musulunci ta dalilinsa. A nan muke wa'azi shi ɗan gajere baki. A turare ya tashi baba. Ak. To ba komai. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Bismillah na ayi kuna so ko? Eh? Za ta yi muku amfani? Malam da komai turare ɗaya. Salamu alaikum. To a samu takarda ta ɗan fi wannan tsayi. A ce alakarba ba. Idan takarda ta ɗan fi wannan tsayi, don Allah sai a je a samu itacen tumfafiya sai a karyo a shanya, me zai yi? Eh? To in an taɓa itacen an ji ya bushe raka yau. Wannan itacen tumfafiya itacen a feƙa shi ya zama alƙalami. Ana ganewa? Itacen tumfafiya a feƙa shi ya zama alƙalami. Sai a samu tawada. Me ya rage za a yi? Eh? To tsohon ya ce idan aka ɗauko wannan takarda sai a ɗora ta akan allo, kaga saboda rubutun ya kyau. To idan aka dangwalo tawadas da Allah akan takarda sai ku rubuta bismillah. Sunan waye? Daga iya bismillahi in ka ƙara alifi ɗaya a gaban hakurin lakanin ba zai ba. Iya bismillahi. Tak. Ba sun mi'ara alif lallan haƙuri iya nan. Idan ka rubuta iya bismillahi, do Allah do annaba sai a shanya, me zai bushe? To idan ya bushe, do Allah do annabi Muhammadu ya bushe, sai ka ɗauki kamar 2,000 ko 1,000 abin da Allah ya sade ma daidai gwargwado. Da Allah sai ka je ka samu wani limami ko na juma'a ko wani Alaramma, ka kai masa lakanin ce ne a karama kalla da Allah lakani zan haɗa na tsari, amma takardar da nake so a yi wa sallah ga kuna ganewa? Wato ita bismillah da aka rubuta a ɗaura alwala a sallace ta yadda ake sallar gawa, a sa ta a gaba kamar gawa ce sai a yi haka a niyya yadda ake sallar gawa, Allahu akbar, a niyya. Idan aka yi mata sallar gawa sai kuma a karanta Yasin tun daga farkon yasin har zuwa ƙarshe, wanda fa ba zai iya ba ya ba da a yi masa. Idan aka karanta yasin tun farkon yasin har ƙarshen yasin sai a yi haka a takarda. An yi mai to lakanin ya haɗu. Kuma wannan ni na fi so a samu tsinan nema mai cewa ba addu'a. Ita bismillah da Allah ka ɗan koma gefe ka ce kaya anya in ka tafi gida da lafiya Allah ya tsine min albarka, ƙaramin bala'i mashin ya buge ka yau ka kari. Na rantse da girman Qur'ani izo 60 a yanzu yanzu nan ka koma gefe ka ce kaya anya bismillah nan wallahi sai ka gamu da hau a yau ba sai gobe ba. Salamu alaikum. An rubuta ne? Eh? An mata sallan ne? An karanta ne an tofa. To sai ai wa takardar haka. Duk mai ƙauna annabi ya leko, wanda ya ce tsafi ne Allah ya tsine masa albarka. La ilaha illallah. Duk yaro ya sa duwawansa a ƙasa ba ta akai kamar nan ba. Duk yaro ya sa duwawansa a ƙasa saboda arzikin annabi. Abin da zaka faɗa wallahi ba zan daina wa'azin nan ba. Shekara ta 36 ina wa'azi, 36. A samarin nan wani tun baya yaɗuwa nake kuma kawai yin daina. Kawai in ka biya ta mu a banza zanin ka zai hau, gara ma ka saki rai kawai sai dai in mun mutu. Tsuguna saboda annabi Muhammadu. Da Allah idan takarda ta danyi tsawo idan aka yi mata haka ta zama me? Eh? Ta zama kambuku, ta zama daga ko mace ta zama dagul. To kafin ta zama dagar, da Allah sai a je a samu zari amma bakin zari sai a yi wa asirin haka. An yi ne? An naɗe ko? To idan aka nannaɗe, tsohon ya ce sai a koma gindin tumfafiya kuma. Jama'a da Allah tumfafiya tana ɗanya. In an karya ganyen me zai ɗigo?
Nono.
To wannan ruwa mai kamar nono sai a sa hannun hagu, ruwa sai ya ɗigo ɗis, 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 so nawa? Idan ya ɗigo kamar su uku sai a yi haka a jikin 'yar dagar, ka gani.
An shafa? To jama'a da Allah idan aka shafa, idan addu'a gaskiya ce ai ana gwada ku. To in kana so ka gwada yar dagar, duk inda ka ga cinnaka yana yawo a ƙasa, yi bismillah da kalmar shahada ka dora wa cinnaka. Idan ya kuma motsi a wajen, sallah ta ka taima amfani a lahira. Na rantse da girman Qur'ani ido 60 ba zai kuma motsi a gun ba, wallahi tallahi, saboda girman bismillah da sallah gawa da yasun. Idan baka gwada shi a nan ba, da Allah idan kaza ta yi sabuwar kyankyasa, yi bismillah da kalmar shahada ka je ka ɗauki ɗan kaza. Idan baka gwada shi a nan ba, da Allah yi bismillah da kalmar shahada ka sa lakanin a murhun toka. Idan za a shekara 1000 ana hura wuta a ran nan, in murhun ya ci wuta, ni na haƙura daga nan annabi. Kuma kware kuwa in ka so mugunta baka yi bismillah da kalmar shahada ka sake sawa ba, wallahi ran nan ba za a yi tuwon ba. Sai gunda ba zai huɗu da wuta ba. Yanzu na a ce ga gobara ta taso, yi bismillah da kalmar shahada tsoma lakanin a ruwa watsa ruwa. Na rantse da girman Qur'ani wata za ta mutu. Kuma gidan da yake ciki in ya ci gobara Allah ya tsine ma. Na rantse da girman Allah. Idan baka gwada shi a nan ba, jama'a da Allah ba duku aikinsa ne. To kaga yadda za ka yi masa, da Allah ka yi mai dan dagumin yadda daga ce ne in rufa ma da fata. Idan ya rufa ma lakanin, da Allah ba masu cewa ba lakani, ka ji mutum ya ce kaya ai ba wani asiri. A da lakani kai dai ka ce kawai a kara aka ci uwarka, amma da lakani. Yi bismillah da kalmar shahada, miƙa wa baduku. Da Allah gwada lakanin a kansa, kan ka karɓi lakanin a zuciya ka ce ne badukon nan, Allah ka ɗaure mun bakinsa. In ka karɓi lakanin ya tafiya ka. Idan ya ci da kai ya ce ba ni kuɗin rufin wanda ya mata zai magana. Malam da Allah zo dan annabi. Warware man nan duk wanda ya ce tsafi ne, Allah ya tsine masa albarka. Bari ka ga ta inda na gagara. Salamu alaikum. Jama'a da Allah a ina ake zamanin rai?
A wuya.
Eh?
A wuya.
Mugu ya ce wuya. Eh, ka yi gaskiya, annabi ma haka ya ce. An tambayi annabi aka ce rai yana ina? Ya ce rai yana ko ina, amma a kiyaye wuya. Saboda annabi, to Allah ya ƙara arziki, Allah ya ji kan asalin gida, Allah ya biya. Alaika salamu. Baba Dattijo. Na gode baba. Na gode baba. Na gode. Amma mu. Zuwa ne, zuwa kai kawai magaisa. Inna lillahi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaika
A daɗe ana yi. Akaramakallahu. Wannan na baka sadaka. Saboda girman Allah. A je a samu tumfafiya. In an karya ruwan idan ya ɗigo su uku sai a shafa a rufa shi da fata. Akaramakallah duk inda za ka ina gunka. Ko ka makala shi ana ko ina aljihu, wallahi tallahi dafa'i da jalabi ne da kariya da tsarin kai. Kuma ko wani kake so wani abu a gunsa, yi bismillah da kalmar shahada shafa ce ne Allah ka ɗaure min bakin wani. A yanzu yanzu nan idan da wanda kake bi malam wurte ko ma inda kake. Na gode baba. Ruwan tumfafiya kawai kawai daga an karya ruwan ya ɗigo su uku shafa rufa da fata. Kuma billahi lazi jama'a da Allah in an hau mota a tasha me za a tambaya? Ku dinga magana.
Kuɗi.
Ina zuwa. Kan ka hau motar yi bismillah da kalmar shahada shafa yadda gaci ne Allah ka daure min bakin direba da duk wanda yake da alhakin karɓar kuɗi a motar. Da Allah hau motar ka yi haka. Ni ne fa wanda muka yi shari'a da na hurubadu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ita kanta alƙalin da kanta ta ce to kai hurumi ya baka kawai da kaji wa'azi ka ce an zage ka. Kai lauya 13 ne ya zo ya ce kai ba ma kai ba ne kawai. Na rantse daga nan Jigawa lauya ido ya ce kawai kai baka san mazancen ba. Zo a ma ka ce kawai kai baka sani ba. Na rantse da Allah ƙarshe na hurubada ya ce a wannan ai shine jikan mala ya zage mu a wa'azi. Ya ce a to ba shi da hurumin da zai zagi. Ita kanta alƙalin ta ce a yaro ne ga na ɗan kuyas. Na da na cire hula an kwanan nan na kifo wani abu a birnin kudu na rima rima lauya aka tura kawai. To ai iya magana kenan, duk mai tsoro baya zama gwani. Duk mai Allah shi albarka baba. Me yasa kaga ni ba dan kowa ba ne, amma a dalilin wa'azin nan har gaban Buhari dan ya za a dan rannan da na je ma gidan Buhari an taru.
Wani da kansa yake cewa to ai yanzu nan mai gida zai fito, ga kwikwiyon kura har gidan nake shiga. Salamu alaikum. A'a, ai ba haka yake ba. Salamu alaikum. Au, malam ban baka ba. An kashe maciji. Malam na baka wannan saboda zatin Allah, amma bari ka ganawa. Duk yaro ya sa duwawansa a ƙasa saboda arzikin Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Musulmi duk taron nan me wannan? Ya? To kaga dan chemical da. Kuma wallahi da wannan da wanda na baka duk ɗaya. Kuma a yanzu yanzu du Allah du Annabi Muhammadu idan yana jikinka ko sa ne ya tsinke in ka ruga da gudu baka yarda da Allah ba. Kuma billahi lazi duk mutumin da ya daga makami ya zaburo kanka, na rantse da girman Allah sai ya faɗi ya kare wallahi. Da Allah a iya taron nan akwai mutum 11 a nan wanda za su riƙe amana tsakaninsu da Allah. Eh? To ina ganin